Sannu da zuwa zauren Belada Vision Enterprises. Welcome. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum. Yanzu za a saurari karatun littafin Jinin Kai, sashi na ɗaya na Bello Adamu Sokoto, littafi mai lambar wallafa ISBN 9783404296, wallafar 2020B. Ana samun littafin a bugun takarda da bugun electronic daga okadabooks.com da Belada Vision Enterprises, adireshin shiyar Gidadawa, Sokoto, akwatin waya maikaidaredaji@gmail.com, lambar waya 07080034300 da 07041330341. A wannan karatu an yi amfani da kiɗan faifan gambara na Adamu A. Zango saboda dacewarsa ba da izininsa ba, da fata Adam A. Zango zai lamunce mana. Kada a yi aiki da littafin ko sashensa don yin talla ko fim da makamancin haka sai da izinin mamallakinsa. Wanda ya karanta littafi Bello Adamu Sokoto. Jinin Kai, sashi na ɗaya. Likita ya zauna yana dubin takardun da ya amso daga ɗakin binciken jini da sauran jikin ɗan adam na asibitinsa, ya ce, "Gaskiya Alhaji Abba, wannan bincike bai ƙarar da mu gaba ba, domin kuwa ba wani ci gaba da aka samu. Duk da mun bunƙasa yawan maniyyinka ya kai mizanin da ake buƙata, kuma yana da ƙarfin da zai iya hudawa ya shiga cikin kowane irin ƙwai, in dai a mahaifar mace ƙwan yake. Ma'ana ba wata mace da ba za ka iya yi wa ciki ba. To amma abin mamaki, maniyyinka ya kasa ya yi haka ɗin. Bisa dukkan alamu kimiyyar zamani ba ta da amsar matsalarka, domin kuwa bincikenmu ya gwadi har yanzu dangane da haihuwa lafiya lau kake, kana iya haihuwa. Sai dai kuma wani sauri ba gudu ba, na gwada maka yadda za ka tarbi ƙwan matarka, ka kuwa gwada wannan dabara?" Ina akan gwadawa mana, wannan wata shine na uku. Matata ba ta da matsala domin kwana 5 take yi na al'ada, sa'annan ta mayar da kwana 28 kafin zuwan wata al'adar. Ka ce sai in raba tsaka daidai, kwana na 13 da 14 da 15 idan na take ta da yardar Allah za ta ɗau ciki. Hasali ma bakwan nan na tsakiya tun daga kwana na 11 zuwa na 17 kullum sai na take ta, har yau ban fasa ba. Ko ba ni gari idan wannan lokaci ya taho tare muke tafiya domin kada in saɓawa tsari. Amma har yanzu haihuwa ta gagara. Shin likita, ko matata na tsare ciki ne? Alhaji Abba ya tambaya. A'a, babu tabbacin haka a namu bincike. Babu wasu ƙwayoyi na zamani ko na gargajiya da take sha don tsaron ciki. Binciken jininta bai gwadi komai ba akan wannan hasashe. Afuwan likita, bai kamata in yi wa matata mummunan zato ba. Gaskiya ita ma tana son haihuwa. Ka sani kowace mace na son haihuwa da mijinta, musamman mai kuɗi, domin ko banza ɗiyanta ne za su yi gado. Wasu mata na son mulki, za ta mulki mijinta da ɗanta, kowa ya samu rana ya shanya garinsa, wato kowa ya samu irina ai dole ya so haihuwa da ni. To Allah ya kawo mana haihuwar. Gaskiya ina gat da sanashe ka da ka biɗi ƙwararren masu maganin gargajiya, wataƙila ko suna da mafita akan wannan matsala. Sau da yawa akan gwada kuma a yi sa'a. To amma fa a yi hattara da masu aiki da aljanu, kada iska ya yi wa matarka ciki, kana ganinsa mutum nan kuwa ba mutum ba ne. Ba za mu yi shiru ta gefenmu ba, za mu ci gaba da bincike, ko Allah zai ganar da mu wata fasaha da za ta kawo maka haihuwa. Mai yiwuwa akwai wani abu da ba a gani ba, sai mu gan shi. Ko yanzu yallaɓai sai ka bar mana maniyyinka da jininka, zan aika da su tashar binciken halitta ta ƙasa domin su ƙara bincika mana. Sai dai wannan bincike zai ci kuɗi, da yake za a sa shi a cikin wani akwati ne, kuma ta jirgin sama za a tafi da shi. Idan kuwa za ka tafi Abuja ne da kanka a ɗiba a can, duk ɗaya, amma kuma za a ƙara maka kuɗin aiki.
In ji likita. Ai yadda nake son haihuwa, wallahi duka biyu za mu yi. In raka akwatin ko da samfurin da aka ɗiba zai lalace, sai a sake ɗibar wani, ba sai an dawo nan ba. Yaushe ka ce in shirya mu je Abuja? Ni da wanda za mu je na ɗauki nauyinmu zuwa da dawowa. Haka ya yi? Haka ko ya yi, Alhaji Abba. Zan biɗa a sa buƙatar mu a rijista, domin mu san ranar da za ka je can, da kuma irin abinci ko wani magani da kila za a buƙaci ka ci ko kar ka ci kafin ɗibar jini da maniyyi. Idan komai ya daidaita, sai in faɗa maka, sai ku bi jirgin gajimare, tunda koyaushe sukan zo nan daga Abuja. To madalla likita, na gode, sai na ji daga gare ka. Alhaji Abba ya miƙe tsaye zai fita. Madalla Alhaji Abba, sai mun yi waya, in ji likita. Suka yi musafaha da juna. Likita ya koma zaune bisa kujerarsa. Alhaji Abba ya fito zuwa ga motarsa. Alhaji Abba ya dawo gida, yana zaune a zaure ya saduda cikin tunani, yana ganin a batun zuccinsa shi da wata yarinya. Ya faɗi da ƙarfi, yanzu ba ki ga wanda za ki laƙa wannan mugun abu sai ni? Laraba mace ce mutawassida, wankan darza, mai kai babba don ba a ce masa ƙaton kai. Yarinya ce, domin ba ta wuce shekara 27 ba, amma saboda jikinta na mai ƙiba ne, za a ce ta yi 37. Laraba ita ce mata ta huɗu dabam-dabam ga Alhaji Abba. Sauran sun fita saboda a tsammaninsa su ne ba sa haihuwa. Kafin Laraba ta shawarce shi ya yi tsananin bincike dangane da lafiyarsa. Matarsa Hajiya Laraba ta same shi haka, ta zauna bisa kujerar katifa tana fuskantarsa. Ta lura lalle kokwanto yake yi, ga idonsa ƙuru-ƙuru a fili, amma zuciyarsa na nesa. Ba shakka bai san da zuwanta ba. Ta kira sunansa da ƙarfi, Alhaji! Alhaji Abba ya farka firgigi ya ce, magana kike yi, Hajiya? Laraba ta dube shi cikin damuwa ta ce, Alhaji, a ƙashin gaskiya na ji wannan kokwanto daga bakinka lokuta da dama. Don haka ina ba ka shawara, in akwai wadda ka zalunta dangane da maganarka, to ka gaggauta biɗar gafara daga gare ta. Tun wannan mafarki bai zamo maka kamuwa a zuciya ba. Duk sa'ad da kake kokwanto, wannan ne kalaminka, anya dai kuwa? Alhaji Abba ya yi shiru yana dubin waje. Hajiya Laraba ta ga nadama a fuskarsa da shirunsa. Ta sani ba zai sanar da ita wannan labarin zuciyarsa ba, don haka ta canza magana ta ce, saduwarka da likita yau, ko akwai sakamako mai kyau? Ina fata an samu ci gaba a wannan karo. Tana kuma dubinsa da idon tausayi. Wallahi Hajiya, babu wani ci gaba. Muna nan dai inda kika sani. Likita ya ce har yanzu dai sai mu jira, ya kuma shawarce mu da a yi sabon bincike, wannan kuwa a Abuja za a yi shi. Za ki raka ni can domin in ta kama sai a yi mana binciken tare. Zan sanar da ke lokacin tafiya da zarar likita ya sanar da ni. To Allah ya kai mu, in ji Laraba. Za ta tashi sai ga Saraki ya shigo, ya yi sallama, don haka ta koma ta zauna. Assalamu alaikum, in ji Saraki. Amin alaikumussalam, suka amsa masa tare. Saraki ya samu wuri ya zauna. Alhaji Abba ya bi shi da kallo, tabbacin Saraki ya zo da magana ne. Baba Kawu, ina son in yi bikin ranar haihuwata, kuma a otal Samankale zan yi shi. Aƙalla zan gayyaci abokaina 'yan ajinmu, wasu daga firamare da sakandare da jami'a da kuma Wali da muka tashi tare. Ina sa rai wajen mutum 100 za su halarta, har da wasu daga wajen ƙasar nan za su zo, kai har da waɗanda ba a gayyata ba. Idan an ƙare bikin za a ba kowa tsaraba da zai tafi da ita gida don tunawa da rayuwata. Kuma ina son bikin wannan shekara ya fi na baya, da yake an yi shekara 3 ban tuna mana baya. Kawu, ya kamata mu gode wa Allah ya gwada mana wannan rana, in ji Saraki. Ai Saraki, Koyaushe cikin godiyar Allah muke, amma menene amfanin bikin ranar haihuwa in ba almubazzaranci da dukiya ba? Hotel Samankale fa ka ce. Alhaji Abba ya juya ya dubi matarsa ya ce, a nan Hajiya zai kashe kuɗi sun kai miliyan 2, ko abinci faranti guda 3,000 ne, balle ma har da guzurin da kowa zai tafi da shi. Ga hayar ɗaki da masu hidima da masu tsaro, ga kuma tsaraba, wannan ai sakaci da dukiya ne, in ji Alhaji Abba ya yi tagumi yana tunani. Ina ma a ce ka ga wata haja ce in baka kuɗi ka sawo, ka sayar ka samu riba. Kuɗi fa in koyaushe ɗibar su ake ba a sauya su, ƙarewa suke. Hikima shi ne idan an cire 10 to an sa 100, kuɗi su ka sayen kuɗi. Wannan shi ne dabara, ba koyaushe a ɗebe ba a mayarwa. Haba kawu, ba kai ka ce ina da rabon uwata cikin dukiyarka ba, to ina da dukiya ya ba zan ci moriyarta ba? Haba kawu, duba fa ka gani, ko mota ba ni da, sai wannan shegen babur da ka bar ni da shi. Don Allah Baba Kawu, wannan dukiya ni ma in ji ta mana. Kuɗi fa maganin su kashewa, to menene na ajiye su? To na ji, in ba za ka ba ni miliyan 2 kamar yadda ka lissafta, ba ni 1,900,000, ba lallai sai sun cika ba, na san yadda zan yi su ishe mu, in ji Saraki ya cije yana dubin Alhaji Abba domin Alhaji ya gani ya yarda da gaske yake. Na ji ka, idan kasuwanci za ka yi zan baka jari, kuma in tabbata kasuwancin ne za ka yi da kuɗin ba kashewa ba. To kuma ka kawo min yarinyar da kake so in aura maka, ko ba ka iya ciyar da ita, za ta zauna nan gida, ku ci ku sha, amma ba a kashe kuɗi a banza haka kawai ba. Wa ya sani ko matarka za ta zamo sanadin ka yi hankali. In kuma ka kasa kawo min matar da za ka aura, to zan duba cikin dangi in zaɓo maka. Wannan kam ko ba ka so dole a yi shi. Ba zan baka kuɗi haka nan ba sai ka yi hankali, in ji Alhaji Abba. Haba Baba Kawu, wallahi ina da hankali. Shekaruna fa 23 ne, a ce ba ni da hankali, in ji Saraki cikin wani tukuri. Ina hankalin yake, kai da ka tunanin kashe kuɗi, ba juya su ba? Kyawun kuɗi su jawo kuɗi, ba wai a yi ta kashe su ba. To idan kuɗi sun ƙare, waɗanne za a ɗauka a kashe? Ina hankalin yake ga mutumin da ake ciyarwa ba shi ciyaswa? Na yarda kuɗi maganin su kashewa, amma kuɗi aka ce, an taɓa kashe su ba a tara su ba? Saraki, ina son ka yi hankali, daga nan duk abin da kake so sai a yi. Za a raba wannan dukiya a baka naka, ka yi duk abin da kake so da ita, amma fa wanda ba almubazzaranci ba. Za ka yi bikin cika shekara 23, to me shekarunka suka tsinana maka? Ba ka da kanti a kasuwa ko ofis a ma'aikata, ba ka da mata, to wace albarka ta shekarunka za ka yi wa biki? Kai duba, kuɗi da lafiya da ilimi duk biɗarsu ake yi don gobe. Ilimi shi ne farko, tun da ƙuruciya ake farawa. Da ilimi ne za a san duniya da gobe kiyoma. Da shi ake yi wa Allah bauta. Idan ilimi ya samu gwargwado, an kori jahilci. Idan an girma sai a sa ilimi a biɗi kuɗi, da su ake yanke talauci. Kai wallahi duk ranar da ba ka da shi, mai baka ba ya da shi, ranar da kai da ɓarawo shawararku guda. Babu mugun abu ga mutum Bahaushe ne ko mu kamar sata. Ita kuwa lafiya kiwonta ake, fitarta faɗuwarta, ita ma da ilimi ake samo ta. Lafiya maganin ciwo ce, wanda Allah ya ba ita to ya gode masa. Saraki, ka samu ilimi har da digiri a kanka, don haka ba ka da jahilci. Sa'annan kuma shekarunka sun kai ka shiga biɗar kuɗi, to me ya hana ka? Gyagyau kake, ba ka da ciwo na gado ko na saye. To kuma waɗannan ne sinadaran zaman duniya, da su ne za ka biɗi gobe kiyoma. To menene na biki ba godiyar Allah ba? Ka gode wa Allah ba ka nema, balle ka kwashi curuta har ta jefa wa ɗiyanka, ba ka shaye-shaye, balle ka rasa hankalinka, ba ka da rashi, balle ka ji takaicin talauci. To me yasa ba za ka biyo ni mu kare mutuncinmu da na gidanmu ba? To ba zan ba ka kuɗi har miliyan 2 ku je sharholiya a otal ko lambu. Kai, kai ne kuwa ke wannan magana?
Ko kuwa mugayen abokai ne suka cusa maka wannan tunani? To wallahi ka rabu da su, babu alheri cikin zantukansu. Tafi, in ka yi shawara ka dawo mu fara zantawa. Saraki ya miƙe tsaye cikin ɓacin rai yana reto da hannayensa, ya tadda kai sama, sa'annan ya juya ya ce sai anjima, ya fita. Alhaji Abba ya ɗago ƙafarsa ta dama ya aza a kan ta hagu yana kaɗa ta. Laraba ta dubi mijinta ta ga bai kula ba, ta bi Saraki domin ta bashi magana, ta ce, "Dakata Saraki, zo mu je ɗaki, ina da magana da kai." Ta wuce zuwa ɗakinta. Saraki ya yi tsaye yana wasuwasi ko ya bi ta ko kuwa, zuciyarsa na gwada masa ya manta da ita ya tafi abinsa kawai. Ya dai ce wannan ba girmama na gaba ne ba. Ya juya ya bi Laraba ɗakinta. Abin da kawunka ya faɗa maka gaskiya ne, don Allah ka sasantawa zuciyarka, ka zurfafa tunani akan abin da ya faɗa. Don Allah Saraki, kada ka jawo mugun ɗiyauci wa iyayenka. Babu mugun ɗiyauci a tarihin gidan nan, don Allah kada ka fara shi. Wallahi duk da kake gani haka, kawunka masoyinka ne. Yanzu ne kuwa ya kamata mu taimaka masa da so da ƙauna, domin kuwa yana da tashi matsala. Mu taimaka masa, mayar da ruwa rijiya ba ɓarna ba ne. Don Allah ka yi haƙuri ka bar wannan buki har nan gaba. Ya kamata yanzu a ce ka tsayu ga sana'a guda, ga su nan da yawa sai ka zaɓa, saye da sayarwa ne, kayan gurosa da provision da dai sauransu, kayan makaranta. Duba cikin abin da ka koyo me za a ƙaru da shi daga gare ka, ya kuma jawo maka samu. Ko kamfani ka buɗe a wannan fanni, sai kawunka ya sa hannunsa, wataƙila ma ku yi tare. Ta juya ta buɗe kabar ta ɗauko kuɗi ₦100,000 ta ce, "Ni mace ce, ban mallaki kuɗi da yawa zan baka ba, amma amshi wannan, ina sa rai ka samu na kashi da gyara babur ɗinka. Don Allah kada ka salwantar da su ta hanyar asha. Fata na in ga ka kawo min ɗiyata a cikin gidan nan." Saraki ya yi murmushi, "Ai ko wannan Gwaggo an samu na kashi. Duba fa ba ni da su, amma da na yi wa Baba Kawu magana sai ya dirar min da maganganu wai kuɗi ka biɗar kuɗi. To ni ina da kuɗin ne? Amma wallahi Baba Kawu bai yi ba. Ina ma ya ce in kawo kasafin bukin, shi kuma ya zabce shi ya bani 200,000 ko 3. Ai ya fi wannan surutu nasa. Wallahi ni ban ma ji duk abin da yake faɗa ba, domin takaicin rashin fitowar wani abu daga abin da na ce ya haddabi tunanina ne. Da a ce ya bani su, ai sai in yi kasuwanci a gani. Ai na sani kuɗi ka biɗar kuɗi. To ina kuɗin da zan yi biɗar kuɗi da su? Alhamdulillahi, ba dai ya ce ba ni da hankali ba, to ba zan koma cewa ya bani kuɗi ba. Zan yi hankali da kuɗi. Shi da kansa zai kira ni ya ce zo ga naka." Suna magana haka har suka fito zaure. Haka nika son ji, don Allah ka yi ko ka kiyaye, kada ka bashe mu, ban da fa mugun ɗiyauci, in ji Hajiya Laraba. Na ji Gwaggo, ba kuwa za a yi shi ba insha Allahu. Na gode. To menene na godiya kuma? Wani abu kika ba shi Hajiya? Don Allah Hajiya kada ki tsagarta yaron nan. Ana mutum koyaushe ana so ya yi hankali sai ƙwange yake. Ai kyawun mutum ya yi ilimi, in ko ya yi shi to mu ga amfaninsa. Alhaji Abba ya tuno ya saukar da ƙafarsa ya ce, "Kai duba, Saraki, gobe akwai ɗaurin aure ƙauye, kuma kamar yadda aka saba da kai za a tafi. Don Allah kawu a ɗauke min wannan lalura, domin ina da wata lalurar da nake so in fuskanta." Ka ko isa, za mu bar nan da ƙarfe 8 na safe, don ka sani, idan mun dawo sai ka je taka lalurar. Haba Alhaji, ka sani ko tana da muhimmanci ita ma? To ga shi nan mana, in tana da muhimmanci ya faɗe ta. Saraki tuni ya kai bakin ƙofar ɗakinsa, ya ciro jakarsa da yakan goya ya kamo hanyar fita gidan. Wannan lokaci bai hau baburinsa ba don yana buƙatar gyara. Ya isowa gun mai gadi ya zaro ₦1,000 ya ba shi, wanda ya yi masa godiya. Shi kuma Saraki ya tari ɗan acaɓa ya hau, ya faɗa masa ya kai shi babbar tashar mota. Saraki Ɗan yayar Alhaji Abba ne, uwarsu guda ubansu guda. Da kakan Saraki da uban su Abba kuwa uwa guda uba guda ne. Don haka Saraki ɗan cikin gidan ne cif-cif. Uwar Saraki ta rasu kuma ƙaninta Alhaji Abba ne ke kulawa da kason gadonta wanda zai hannunta wa Saraki in ya yi hankali, wato ya yi aure. Da wan safe ke ƙarfe 7 daidai Alhaji Abba ya duba ɗakin Saraki bai same shi ba, ko ina ya shiga? Ba mamaki don bai gan shi ba a masallaci, wani lokaci hakan kan faru. Ya tambayi mai gadi ko ya ga Saraki. Mai gadi ya amsa masa shi fa rabonsa da ganin Saraki tun jiya ne da safe da ya fita gidan bai dawo ba. Alhaji Abba ya shiga sabon tunani. Allah ya sa yaron nan bai shiga wani mummunan hali ba, kuɗin da Hajiya ta bashi sun yi yawa ga mutumin da ba magidanci ba. Ya sake komawa ya dudduba ko'ina bai ga Saraki ba. Ya dawo ya shiga mota yana faɗi a zuciyarsa zai dawo, za mu shiga ƙafar wando guda da shi. Ya ƙyace shi, sa'annan dole ya kama sitari ya yi ribas ya fita zuwa ƙauye ɗaurin aure. Da Saraki na nan shi zai tuƙa motar, suna tare haka har ya koyi ɗabi'a, ya san mutane, mutane su san shi maimakon bin abokai marasa abin yi, in ji Alhaji Abba a zuciyarsa. Bayan an gama ɗaurin aure sai saduwa da mutane, wasunsu waɗanda suka yi ƙuruciya tare ne. Alhaji Abba ya ƙosa su keɓe da Mallam Mu'u, wani abokinsa da suka tashi tare kuma suka yi makarantar allo tare. Suka je tare suka kai gaisuwa gun hakimi. Daga nan ba su tsaya ba sai zauren gidan Mallam Mu'u. Alhaji Abba, shin kana shan hura a birni ko kuwa? Ba ni son ka sha hura ta sa ka zawo, ko ba gaskiya ba? Mu'u, wannan fura taka daban ce da wadda na saba sha a nan gidan ko kuwa ita ce dai ta gero ko maiwa? Ban taɓa jin inda fura ta sa zawo, sai fa in ruwan da aka dama ta ne gurɓatacce. Shin su ne? Na dai sani a lokacinmu duk ƙauyen nan kaf ɗinsa ruwan rijiyar gidan nan ake sha saboda daɗinsu. A yini ɗiba ba za a ɗebo ruwanta ba gurɓatacce ba. Ban kuma yi tsammani tsafta da kulawa da ake ba rijiyar ya kasa wanda ake yi mata tun farko. In haka ne, yaya furarka za ta sa ni zawo? Ƙwarai kuwa tana sa zawo, ai har gobe akwai irin wagga kulawa ga wagga rijiya, in ji Mallam Mu'u. Don Allah kawo mini gidauniyarka ka gani. Mutum ya zo ƙauye bai sha fura ba, ai kamar wanda ya je hajji bai samu Arfa ba. Wannan a ce ya yi hajji? Kawo min ita ka gani, in ji Alhaji Abba. Wannan furar dawa ta fa, ba ta gero ta ba. Furar dawa Mu'u? Wace irin dawa, mace da kunya ko janjare? Mace da kunya ka hura? Fura kan sai janjare, ta hi daɗi. A kawo ta Mu'u. Na fa faɗa maka lafiya lau nake, shin ko babu furar ne Mu'u? Haba Abba, ai sai dai a rasa nonon rugga, amma ba a rasa fura gidan ga. Yanzu ana kawo maka fura, bari in taho. Malam Mu'u ya shiga cikin gida. Wannan kam, amma ana baka kana roƙo. Don Allah ka kawo ka gani, kuma ka zo ka zauna ina da magana, in ji Alhaji Abba. Malam Mu'u ya sa ya kawo masa fura ya girke gabansa ya ce, to ga ta, furar janjare ta, ta sha nono har ta gaji, bismillah. Alhaji Abba ya tallabi ƙwaryar fura ya kafa baki sai da ya nabba'a sa'annan ya ajiye ƙwarya ƙasa, ya sa ludayin ƙwarya ya sha yana sha a hankali. Amma wallahi Mu'u, furar janjare akwai ta da daɗi. Dubi fa yanzu duk cikina ya cika, in ji shi. Ai ganewa na mutane ba su yi ba. Furar janjare ita a fura, akwai ta da riƙon ciki, sai ka yini ba ka sake cin komi ba, sai ƙwalama. Sa'annan kuma ga ta da sa albarka ga jiki. In mutum na shan ta yanzu gaba nai na lahiya, in ji Mallam Mu'u. Wato ashe tana maganin majina? Alhaji Abba ya tambaya. A'a, ba haka nan nake nufi ba, tana ƙara yawan maniyyi kuma ta tsarga shi da ƙarfi. Ka kwa ga sai mutum lahiyayye ka yin haka nan. Kuma tana sa a yi ta hayayyafa, a hidda ɗiya birjik. Ai mata guda ba ta isan In ji Mallam Mu'u. Alhaji Abba yana riƙe da ludayi cikin ƙwarya, ya ginciro bisa katararsa, ya dubi Mallam Mu'u ido da ido ya ce, "Ina ganin da gangan ka bani ita in sha, don wallahi Mu'u babbar matsala ta rashin haihuwa ne. Ka duba ka gani yanzu wai nawa ya rage min in kai 50, biyar ne ko shida, amma a ce har yanzu ban haihu ba, ka san ina da matsala wallahi. Yanzu tun da ka sa na ɓara, don Allah ina abin yi?" Ka haihu, sai dai ba ka son abin da ka haifa. To kuma ai gwamma ka yi magana da kanka da a yi ma. Gaskiya kam jinkirin ya yi yawa. Duba fa ka gani duk abin da accan. Mallam Mu'u yana gwadin wasu yara masu wargi, ya ci gaba da magana yana cewa, jikoki ne, ɗiyan maza ne fa, da yake su muna tare da su, ba na mata ba, ɗiyan mata na can gidan ubanninsu, sun hi yawa. Da a ce ba ka yi jinkiri ba, da kai ma kana da irin wagga tarshiya. Amma a ce kamar ka, ka taso ma gida babu ɗa ko jika da zai taso ma ka ɗauke shi ka ɓilla shi sama yana dariya kana dariya, habawa, har yanzu ba ka cika ba, tumbi kake. Ga dukiya babu magada, ko dai a duba a ce ga Alhaji Abba babu wannan, ka gani ko bayan shekara 70 sai an tuna da ni, in ko ka yi la'akari da su, to bayan shekara 200 ma sai a tuna da ni. To amma ku mazauna birni kun fi son auren mace guda, waƙa guda kuwa ai ba ta kai safe. Irin dukiyar da Allah ya ba ku tun daga kaka har wa ku, ina ma a ce ka yi auren mata huɗu, mi a illar yin haka? Amma ka zauna da mata guda kamar nasara. To amma ai ko wanga nasara da a tare da mu suna auren mata fiye da guda. To kai don me ka ɗarhe mata guda Jiddadu? Sa'annan kuma kai ba ka haihu ba, ƙaninka bai haihu ba, to mi an nuhinku? Mu'u, ina ba ka kana roƙo. Ina faɗa maka ba ni haihuwa, kuma ina faɗa maka likita ya shaida min lahiya lau nake. To in lahiya lau nake, don me ban haihuwa? Ka san amsar da ya bani? A'a, sai ka faɗi, in ji Mallam Nuhu. Abin mamaki, cewa ya yi in biɗi maganin gargajiya. Lallai akwai mamaki. Likita ya yi wagga magana, waɗanda aka sani da jin kansu, koyaushe gani suke sun yi kowa sanin cuta da maganinta. To alhamdulillahi da ya amshi kasawa ta yi. Ita kuwa maganin gargajiya ya ce ka biɗa, to ka taho gida nai. Mallam Mu'u ya sake shiga gida, ya fito da wata kwalba maraba mai ɗauke da wani magani launin rawaya a cikinta, yawanta rabin lita guda ne. Ya kuma ajiye ƙaramin kofi irin na shan shayi a gaban Alhaji Abba ya ce, wagga kwalba sha uku ta da wanga kofi, zan gwada ka don in tabbata lahiyarka lau, idan ba haka ba to wagga kwalba ita ta sirrin. Yanzu sha rabin kofin ga ka ɗanɗana ka jiya ko yana da ɗaci. Ba ya da ɗaci, sai barci-barci da zaƙi-zaƙi, sha ka jiya. Mallam ya bulbulo masa magani a kofi ya ba shi ya sha. Alhaji Abba ya zuƙe magani ya ajiye kofi ya ce, lallai maganin nan yana da daɗin sha, baya da ɗaci, da hanani da maƙaƙi. To kuma me za ka ce da dangane da magana ta? Bincikawa za ka yi ko shi kenan wannan magani shi ne abin da ka bani? Ba shi kenan ba, akwai magana. Abba, in tambaye ka, shin ina ka baro Saraki? Ya kamata fa kana sa shi cikin al'amuranka, ta haka na zai koyi zaman duniya. Wallahi ya san da wannan ɗaurin aure, to amma ko da zan zo nan na biɗe shi ban gan shi ba, don haka ban tsaya jiransa ba, ban son a yi ɗaurin auren ba da ni ba. Kai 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 Mu'u, wannan magani ne fa da na sha. Wannan ai sai ya sa zakarin mutum ya hude masa wando. Kai, wannan magani da ƙarfi yake Mu'u. Lallai yanzu kam na tabbata maganar likita lahiya lau kake, zakarinka na iya halba maniyyi, don haka ban ga abin da ka hana maka haihuwa ba. Sai fa wani ikon Allah, da a ce baka da ƙarfin zakari, da sai ka shanye kwalbar sa'annan ka ji haka. To kuma sa'annan ne za a yi maka maganin wagga matsala.
Ka sani fa rashin haihuwa ba ƙaramar matsala ta ba, musamman idan ta shahi zakarin mutum. To aure nawa ma'aurata na mutu saboda miji ya kasa gamsar da mata tai. Wani fa da shiga tai ya kawowa, to kuma shi kenan kafin shigiyar ta miƙe, sai kuma gobe da safe, sai dai ya bar matar tana ta tsuki. To kana bisa an yi maka tsuki ai ka nakasa. Wallahi sai mace mai son ka saurara mai har ta taimaka mai a samu magani. Wata ko ta biɗi wasu mazan saboda hita daga gida irin naku wuya gare. Ka ga kwalba gata sai in sai da 10 kullum, mahi yawa daga birni akan taho biɗa. Amma yanzu an rage zuwa nan saboda ana samun ta a kantin magani na musulunci kuma cinikinta ya ƙaru. Don haka tunda mun gano kana da ƙarin mazakuta, to sai mu bincika mu gani irin sharrin shaiɗanun aljannu ne ke addabar ka, yanzu mu yi maganin su. Mallam Mo'o ya aza Alhaji Abba tasbaha ya ce ya ɗauko masa ɗa guda. Alhaji Abba ya saba da yin haka, saboda haka cikin wani hanzari ya motsa ya ɗauka kamar yadda aka umarce shi. Mallam Mo'o ya tarbi hannunsa ya ce, ka san dalilin ka na yin haka ko? Alhaji Abba ya ce, na sani mana, haihuwa ce da bani yi, muna son haske a wannan matsala. Haka ne, to amma ana son a fara wanga aiki da bismillah. Don haka mi an na garaje, in ji Mallam Mo'o. To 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 gaskiya ne, bismillah. Alhaji Abba ya riƙo ɗan tasbaha guda ya miƙa wa Mallam Mo'o shi. Mallam Mo'o ya riƙe ɗan tasbaha, daga nan ya ci gaba da nashi bincike. Ya gewayo tasbaha, sa'annan ya dubi Alhaji Abba ya ce, duk abin da mutum ya shuka shi zai girba. Ina baka shawara ka waiwaya baya ka ji tsoron Allah ka koma mata. Kana da ɗiya mace balagagga, jininka ta, uwarta matarka ta har yanzu. In ka dawo da ita akwai yiwuwar ku sake haihuwa da ita. In Allah ya so har da tawaye sai kun haihu. Ko wagga da kuke tare ba haihuwa abba ku yi ba, amanar waccan taka biyarka. Ka ji bayani kuma shi ne dangantaka da matsalarka. Lallai likita ya yi tunani, ya guji shi likita na da ya sa lamarinka a ransa, wa sani ko yana haɗawa da bokanci. To amma da boka na da sai dai ya yi ta yaudararka yana cin kuɗinka a'a. Alhaji Abba ya yi shiru cikin tagumi, can ya ɗaga kai ya ce, akwai wannan yarinya kuma har ga Allah tana cikin zuciyata. Ina tabbata maka ni ne namiji na farko a gare ta, kuma a gaskiya na yaudare ta, ba mu kyauta mata ba. Wallahi Mallam Mo'o, tun aure na na farko har yanzu ba ni ji akwai wata ƴa da nake so kamar ta, sai dai na ɓoye ne. Kuma tun da rabonmu ban sake jin ɗuriyarta ba. Tun sa'ad da take cikin biyayya wa iyaye dole na bijire mata. Wataƙila ma ka san da wannan magana shi ne kake faɗa min ita yanzu. Na sani ban sani ba, akwai dai wagga yarinya ko babu ta? Akwai ta mana. To wallahi biɗatta duk inda take, ku daidaita ka dawo da ita, in ba haka nan ka yi ba to kana tabbata cikin wagga matsala. Kai Abba, wagga yarinya ita amsar matsalarka. Kai in tabbata ma iyayenta naka yin ramuwa a kanku, sun kahe ku kai da ita ba mai koma haihuwa saboda cin mutuncin da ka yi musu. Ita ko saboda kada ta lalata musu zuriya. Mutane na masu tinƙaho da gado sun yarda da kai saboda sun san asalinka, kuma yarinya na matuƙar son ka. Ka ji dalilin da ya sa sun ka baka ita tun farko. Kahin da aka yi mata, ba ita ba ko ɗiyanta ba mai koma ɗaukar ciki cikin iska. Wallahi biɗatta, ku sasanta da iyayenta, ka kuma tabbata ka mai da abinka, ka ji magana ta, in ji Mallam. To in ta yi aure fa, in ji Alhaji Abba. Tun farko sakin ta ka yi? Mallam Mo'o ya tambaya. Wallahi ban sake ta ba. Baba Abba ne ya ce ba a yin aure, ko ana yin sa sai bayan rayuwa ta yi. To masau, ai ko ga bayan rayuwa ta nan, don haka bi abinka, idan mijinta ya kai ai sai mu ciro ta. A to haka za ka tabbata? In Allah ya so haka za a yi. Zan biɗe ta duk inda take mu sasanta.
In ji Alhaji Abba. Ya sa hannu cikin aljihunsa ya ɗauko kuɗi ya ƙidaya 20 ya ba Mallam Mu'u ya ce, Mu'u, ga wannan ka riƙa, ba don kana buƙatarsa ba. Ya yi dariya. Alhaji Abba, wa ya faɗa maka ba ni da buƙata da kuɗi? Haba Mu'u, don Allah ‘'ya'yanka nawa? ‘Ya'yana 20, maza 12, mata takwas. To duba menene buƙatarka, mu da ke da buƙata ai ga mu mun biyo ta. To alamar haihuwa ɗaya a buƙata, ciyaswa ita ma buƙata ta. A nan ba ka da matsala, ni adda ita. To ai dai ai kai tun da ka tsare Allah, buƙatarka nan da nan ne an biya maka, in ji Alhaji Abba. Wa faɗa maka, jinƙan Ubangiji dole na? In mutum ya hi kowa iya addu'a, Ubangiji bai da dole, ba a faɗa mai kuma ba a gwada mai, ya san komi. Ba don ya ce mu roƙe shi, ai da wahalar banza ta muka yi, tun da ya sani, ko ga mu muna roƙon Allah ka dube mu da idonka na rahama. To kuma Abba, don Allah in da hali ka ƙara yawan ciyaswar buɗin baki, domin yanzu har daga cikin gidaje akan aiko da kwanna biɗar abincin ga. Wallahi wani lokaci sai na maida wasu saboda an rinjayi abin da ka bayas, wani lokacin wanda ka bani nika sawa ciki don abu ya isa. Don Allah in da hali ka ɗan ƙara. Ka ga na ba da sanarwa tun da wuri, ga mu cikin zabayan lokacin isasshe, ko ba haka ba? Ƙasa na cikin fatara, don haka a dai ƙara. Allah kuma ya kawo mana buɗi a wagga ƙasa. Amin Mu'u, kuma za a ƙara in Allah ya so. Jibi zan aiko Saraki ya kawo ma naka da aka saba, kuma da ƙarin da ka ce. Don Allah ka ajiye min dawo babba na kwano 2 da hurar nan ta janjare, ina son in gwada shanta. Ba banza ba ƙuda walki, tunda na ga kana shan hurar janjare, to lafiya take bayarwa. Wannan kwalba kuma da ita zan tafi. Ba damuwa, sai na ga Saraki. Wannan magani kuma ba sha uku za ka yi masa ba, don kada ka wahal da ɗiyar mutane. Duk bakwai rabin kofi ya isa, sa'ad da duk sha'awarka ta motsa. Na san nama ba matsala na a gare ku, to idan an sha a ci nama, yawan cin nama na sa a haifi ɗiya maza, amma fa wanga ba nassi na ba. Ka sauka lafiya, sai na ga Saraki. Na gode, sai ka ji ni, in ji Alhaji Abba. A'a, dakata, na yi mantuwa Abba. Shin ta ina za ka fara biɗar yarinyar nan? Ina fata ba ta gidan rediyo ba. Na mance in faɗa maka yanzu fa tana da aure. To ai ka ji abin da nake wa gudu, in ji Alhaji Abba. Mallam Mu'u ga ɓacin ran Alhaji Abba ya ce, a'a Koni, kwantar da hankalinka, ba abin gudu na ba. Kada wanga magana ta damar da kai, ita da mijin ba wanda ya damu da wani, irin wadda kake tsammani. Babban mashayi na, shi kam in dai ba kwalba ka dunguna mai ba, to bai da lokacinta. Ita ka yin auren ba shi ba. To ko idan za ka biɗarta, biɗi ƙaninta, shi a kuranga, shi ya san inda take. To ka ji bayani, in ji Mallam Mu'u. Na gode Mu'u, ka gani fa da yanzu ni ma na iya jan tasbihar nan, in ji Alhaji Abba. Sai ka zaɓi kasuwa da ita, to ai kowa da kiwon da ya amshe shi na. To kuma ko dai tasbihar ta ko ba ita ba, musu ɗin tsuntsu shi ka biya ta jifa. Ka tabbata ka ƙwato yarinyar ga, ka ji magana ta. To Mu'u, sai na dawo. Allah ya ba da sa'a, sai na gane ka. A kan hanyar dawowa makaranta akwai wani mai sayar da lemu, na tsaya gunsa domin in sayi lemu. Na sayi lemu guda 20, ina da sirinji da gubar sa kwana a cikinsa. Mai lemun ya ga sa'ad da na yi wa lemun allura, na sa mil 2 ɗin cikin biyu daga cikin lemun, kuma na ce masa idan na zo sayen lemu ya fara fere min su, idan na ce ya bari sai ya haɗa min da su cikin waɗanda na saya. Bai san dalilina na yin haka ba, amma ya amsa min to. Na ƙasara in kai ga Subi, gani nake kamar ba za a bani ita, saboda yawan mabiɗanta. Duk da mun ci nasara an ɗaura mana aure yau wata 3, to amma an yi haka ne domin korar mabiɗa. Al'adar mutanenmu ce 'Yan matan duk an kame, wata tun tana ƙurkiya kamammiya ce. Yanzu ne da boko ya zauna da gindinsa za a ga budurwa har nononta ya faɗi ba a kai ta gidan miji ba. Irin su Sume kenan, wai sai ta gama makaranta nan da wata 4. Sume ba ta kai karuwa ɗin nan ba, nononta girke suke cik. Ban ga amfanin bokonta ba, domin kubli za ta yi. A aurenmu ba za ta yi aikin ofis ko na kanti ba. Kuɗi ne ina da su, kuma sun ishe mu, amma an ce karatun zai amfane mu a kiwona da na 'ya'yanta. Haka kuwa gaskiya ne, ɗiyan 'yan boko sun fi burgewa da sanin kai da fahimta da ya kamata, sukan yi abu a kan tabbaci ba da kokwanto ba. Sume yarinya ce doguwa mai tsawon wuya da dogon hanci da manyan idanu. Sadediya ce tsaye take sat, amma bayanta ya yi gangara, bai yi ƙirar kalangu ba, yana da ɗan faɗi kusan su yi daidai da kafaɗunta, ba kamar na wasu matan da za a gansu sun yi gangara da lamutsa kamar wani ƙato. Tana da wani zurfi a ƙasan kumatunta daura da mahaɗar leɓɓanta, saboda wannan ta yi murmushi ko ba ta yi ba za a ce tana murmushi ne. Idan kuwa ta yi murmushin idonta har wani haske suke, leɓɓan ne za ka gani cikakku. Aka ce kamar kumbo ne kamar kayanta. To ina mutumin yake ba nan ba? Bincike na akan Sume ya gwada haihuwar lokacin hunturu ce Zul'a ko Sa'uda ko? Nan ne tsakiyar hunturu. Waɗanda aka haifa a wannan lokaci aka ce suna da ni'ima kuma ba sai an yi tara-tara da su ba, wai ko ya tara ya samu ne saboda sha'awarta. Amma fa in da kai ake yi, in ba da kai ba ina ruwan biri da gada. Mutum na iya gane irinsu daga gira tasu mai kauri ce da natsuwa da fara'a da gashi da mu'amala da iya batu. Kuma dai ita fara ce fes. Ina son ganin yarinyar nan kuma ganinta ya tsananta min buƙatata a kanta. Ba a ce min harshe, haka kuma ni ba jahili ba ne, amma haihuwar zafi irina ina da nawa tsananin son mata. Sume mace ce mai son zama wuri guda, ni ma ina son zama gida. Ga lokutan haihuwa mun yi akasi. Ana son haka domin a zamantakewa mun dace da juna. A to wane zafi ne ba ya son sanyi, ko kuma wane sanyi ne ba ya son zafi? Ina tsaye gun mai lemu suka same ni. Sajo ya ce, "Yaya ga Abba ya rage mana hanya." Ita kuma Sume ta yi murmushi ta yarda in rage masa hanya zuwa gida. Ko don murmushinta, wallahi ko laifi ta yi maka idan ta yi murmushi dole ka yafe mata. Waye kai? Da suka shiga mota na faɗa musu sai na kai wa tsohuwata lemu, yau azumi take, za ta yi buɗin baki da shi. Da Sume ta ji haka sai ta ce in wuce abina. Ta ce, ya zan tafi inda inna haka cikin tufafin makaranta? Wannan ne fa zai zama haɗuwarmu ta farko da ita. Ba daidai ba ne. To mene ne dan kin je inda uwata cikin tufafin makaranta? Ke fa matata ce, bai kuwa kamata ki guji mijinki ba. In kin yi haka kina tare da fushin Allah. Da na ba ta lemun kuma gama gaisawa sai in dawo da ku gida, in ji ni. Ƙaninta Sajo ya ce mata, yaya, don Allah mu tafi, don mun je inda uwarsa sai mu yi laifi. Da haka Sume ta yarda, ni kuma na amsa lemu na ba Sajo ya riƙa mani. Suka shigo mota muka isa gidan gona. Na ci sa'a ba kowa a gidan, babana ne kuma ba lokacin zuwansa ba ne. Na yi wa mai gadi alama da ido, na ce ya duba min inna ya ce mata mun zo. Mai gadin irin haka yake so, domin da dare yakan kawo aminansa. Na sha ganin haka sau da yawa, don haka zai yi na'am da manufata. Abokin cin musai yake biɗa. Bai sani ba ni wannan matata ce, kuma wannan ne na farko a gare ni. Sume mace ce da ba namijin da ka so ya rasa ta. Mai gadi ya ce to, ya fita waje. Da suka zauna sai na zaro lemon guda guda cikin biyun na yanka gida huɗu, kowanne na ce su sha. Babu tsaitsayawa Sajo ya fara shan nasa.
Ganin haka sai ita ma Sumi ta ɗauki nata ta fara sha. Na sake yanka guda biyu na aje a gabansu, sa'annan na yanka wa kaina guda biyu. Bayan kamar minti guda uwata bata shigo ba, sai na ga Sajo yana lumsashe ido. Na ce masa na san yana da gajiyar karatu, su dai ɗan ƙara jira, wataƙila ta tafi wancan gidan ne ta yadda rana, don haka yanzu dai kam mai gadi ya isa gunta, suna kan dawowa ne. Minti 2 Sajo ya aza kansa kan filon kujera, kwana ya ɗebe shi. Sumi kuma ta fara angaje. Ina ganin jininta na da ƙarfi ko kuma bata aminta da taron mu ba. Na cicciɓo ta tana ƙi amma bata da ƙarfi saboda maganin da ta sha. Da na kai ta kan gado na shawo kanta, kuma ba mu yi laifi ba idan muka yi jima'i da ita ba tare da wani ƙaƙƙarfan hani ba. Na sadu da ita, na tabbata wannan shine na farko a gare ta. Da na ga na biya buƙata tana magagin kwana, na taso zuwa zaure inda Sajo yake barci. Na buɗe firjin na ɗauki kwalbar madara da kofi na kawo mata, na ba ta kofi guda na ce ta sha don ta samu ƙarfin jikinta. Amma na sani madara ita ne makarin wannan guba da suka sha cikin lemu. ‘Yan mintoci kaɗan ta fara wartsakewa, idanunta cike da galla. Haba, me yasa ka yi min haka? Ni fa mallakar ka ce, don me ba za ka bari sai daren aurenmu? Gaskiya baka kyauta min ba. Muna wannan zantawa ne Sajo ya farfaɗo, kuma ya same mu zaune a kan gado muna maganar. Shi ma na bashi kofi guda ya sha. A hankali dai Sumi ta kai gun mota. Na sani tana cikin ciwon da na jawo mata. Gaskiya a lokacin na ji takaicin kaina. Wannan fa matata ce, ya kamata a ce na yi mata uzuri. In a cikin gidana haka ta faru, ba wata ɓoye-ɓoyen cin mutunci. Na yi baƙin cikin aukuwar haka. Yanzu mai gadi zai ɗauka halina ne. Kafin mu kawo gidansu, wannan magagin kwana ya sake su. Da muka iso bakin garkarsu, Sajo zai fita, sai Sumi ta jawo shi ta ce masa idan an tambaye shi dalilin daɗewarsu, ya ce an ƙara musu bitar wani aiki ne a makaranta saboda gasar muhawara da za su yi jibi. Ya ce to, ya shiga gida. Shigarsa ke da wuya na ce wa Sumi ban ji daɗin abin da na aikata a kanta ba, don Allah ta yafe min. Sumi ta dafa hannuna ta ce, akwai laifi ne idan miji ya yi jima'i da matarsa? Wai ta ji ma'aurata da yawa kan fara zamansu haka, ba kuwa zai yiwu abin da zamani ya kawo ya zamo mana ɗan zane ba. Ta ce don Allah in sa rayuwata a inuwa, ita dai don Allah kada in yi mata wulaƙanci idan muka samu saɓani, in yi mata gori da wannan abu, in ce ta saba da maza shine har ta yarda da ni, don Allah kada in yi mata wulaƙanci. Wallahi ta ban tausayi domin maganganunta na gaske ne. Na yi mata alƙawari ba zan taɓa wulaƙanta ta ba da yardar Allah, kuma har ga Allah haka nake nufi a zuciyata. Ban sani ba ashe ƙaddara ta riga fata. Sume ta fita sannu alaikum daga cikin motata, ta tafi tana ɗingirisa. Na ƙara jin takaicin kaina. Na sani ƙarya Sume za ta yi idan aka tambaye ta dalilin ɗingirisa, ba za ta faɗi abin da ya faru tsakaninmu. Wani mai mota ya wuce, Alhaji Abba ya yi masa oda da ƙarfi, ya kunno kai ya yi wa Alhajin dawo-dawo. Ashe Alhaji Abba ya zurfafa cikin tunaninsa har ya baro hanya a tuƙinsa. Wata ɗaya bayan wannan kutse da na yi wa Sume, sai tsegumi ya kai kunnen babana wai uban Sume maye ne. Don haka cikin asiri babana ya fasa in auri Sume. Ya ce bai hana ba bayan mutuwa tai in yi abin da na ga dama, amma ba yadda zai yi ya sa mayyu cikin tsarinsa. Mutumin da bai san Allah sai a baki, zan yi tarewa da shi ko kaɗan. Na rasa yadda zan yi da bugun wayar Sume da kuma zuciyata mai son Sume da kuma dole in yi wa ubana ɗa'a. Bayan wata 3 Sume ta same ni gidanmu muka keɓe, kuma ta shaida min tana da juna biyu, kuma yanzu uwarta ta sani. Ta ce min wallahi ba ta san wani ɗa namiji ba sai ni. Ta auna lokacin ɗaukar cikin, ta tabbata min ya zo mata daidai da lokacin da muka je gidan gona. Don haka don Allah a gaggauta aurenmu.
Kada ta sa iyayenmu kunya. Ni ma na tabbata mata ban shakkun ba ni ne namiji na farko a gare ta ba, kuma don me ma ba ta shaida min tun watan farko da bata ga al'adarta ba? Ita kuma ta shaida min bata ɗebe tsammanin yin auren mai kai wata ɗaya ko biyu ba. Na tabbata mata uwayena sun canza manufarsu ta aura min ita, don haka ta je ta zubar da shi, zan ba ta kuɗi ko nawa take so, mu kuma yi haƙuri mu kasance masu biyayya ga iyaye. Sume ta yi kuka ƙwarai, ba abin da zan iya yi mata. Ta tabbata min tunda na yarda cikina ne, to ba za ta zubar da shi ba, wa ma zai taimake ta yin hakan? Daga nan ban sake sa ido a kan Sume ba, shi ne ganin ƙarshe da na yi mata. Yanzu kuma ya zamo tilas in biɗo ta inda take, in ji Mu'u, kuma in fara daga gidansu. Wani irin karɓa uwayenta za su yi min in suna da rai? Wai ni Allah! Mu'u, ai ko don yafiya da son da nake mata, dole in biɗi Sume. Ya zan da alhakinta? Da haka Alhaji Abba ya isa gida, kai tsaye ya shiga barayarsa ya kuble. Da matarsa ta danna ƙofa ta ji ta kulle, ta sani yana cikin uzuri, don haka ta koma ta jira sai ya buɗe. Ta sa a zuciyarta wataƙila yana da masaniya har yanzu ƙarfe 6 na maraice Saraki bai dawo gida ba. Abincinsa na rana yana nan ajiye bai ci ba. Ta shiga zaure ta yi zaune zugum tana dubin ƙofar ɗakin mijinta. Allah ya sa lafiya. A tashar mota, Saraki ya shiga mota zuwa Umarura. Wani gari ne mai bunƙasa saboda gano ma'adinai a karkararsu. Garin kilomita kusan 200 ne daga Gaidawa, babban birnin lardi. Da isarsa ya samu ɗan acaɓa ya hau zuwa Manema, ba nisa daga Umarura. Manema wani sansani ne inda ake haƙar ma'adinan zinariya da wasu duwatsu na alfarma kamar tourmaline da zircon da topaz da zubarjadu da yaƙutu. Idan ta yi gaji-gaji tara kwallin kura da kwalli, domin da su akan samu kuɗin biyan buƙata ta yau da kullum. Waɗannan sun fi wanzuwa, tuli suke, ba kamar waɗancan duwatsu ba da akan ɗauki lokaci kafin a ji an yi kuwwar wani ya tono su. Ba wuya idan mutum ya dace ya tono dutsen 100,000 ko ma fiye zama guda, to amma fa abin dace ne. Aka ajiye Saraki tashar Manema, duk wanda ya shiga sansanin daga ko'ina ne a nan ake ajiye shi. Da saukarsa sai wani ɗan banga ya same shi kuma ya tambaye shi ya zo zama ne a sansanin ko ziyara. Wai in zama zai yi dole ya je ofishin 'yan sanda ya yi rijista kuma ya amso takardun zama Manema. In ziyara ce to ya tabbata in an kama shi sai wanda ya ziyarta ya fanshe shi. In ya yi laifi to ba fansa sai a je kotu. Don haka Saraki ya garzaya ofishin 'yan sanda inda ya yi rijista kuma ya mallaki takardun zama Manema. Daga can ya zagaya Manema ya ga yadda take da hada-hada a Manema, mafi yawan ginoninsu da ƙasa ne ko kwano. Bayan isha ya isa gun wani mai shayi, aka buga masa ƙwai uku da taliya biyu, ya sawo nama aka ɗora masa, sa'annan ga kofin shayi mai kauri da guntun burodi zai aza. Tun fitowarsa da safe bai sa abinci a bakinsa ba, ya ɗauka a zuciyarsa wannan ne ci da zai yi mai gwiɓi, domin wannan fitowa ta gyaran hali ce. Yana cin abincinsa yana jin labarin mahaƙa. Haka tana ƙara masa ilimi a kan Manema da mazaunanta. Saraki yana zaune ne cikin haske, don haka bai kauce wa kallon wata yarinya can wajen masu dafa abinci. A jima duk sai ta tadda kai ta dube shi. An daɗe kaɗan ko da ta tadda kai bata ga Saraki ba. Ya gama shan shayinsa ya yi gaba. Yarinya ta duba hagu da dama bata gan shi ba. Ta sani ranta ya ɓaci, amma bata gwada wa kowa ba. Wajajen ƙarfe 12 na dare, mai tuwo ta kulle dabinta, ita da yarinya kowa ya biɗi wurin kwana, sai kuma gobe a tusa aiki. Wannan yarinya ta kamo hanyar dawowa ɗakinta. Saraki kuwa yana a wani saƙo ya yi matashin kai da jakarsa, ba kwana yake yi ba.
A kan hanyarta ta dawowa ɗaki, yarinya ta iso gun Saraki ta duƙa za ta taɓa shi, lokacin shi kuma ya yi tsammanin jakarsa ce za ta fisga. Jaka ce ƙarama inda ya sa man wankin haƙora da mashacin kai duk da baya da gashin tsifa da ƙwayoyin maganin mura ko akayi, babban wayar salula da ke kira allo da taggo biyu da wanduna biyu da ya sayo saboda ƙwadagon da ya shirya ya yi, da kuma sauran kuɗinsa 60,000 da su ne guzurinsa, zai riƙa cin su idan ya take, to daidai, idan kuwa ya kasa to sai ya koma gida, dole ya yi biyayya. Nan da nan ya tashi zaune ya dubi yarinyar ya ce, "Lafiya yarinya, me za ki yi da jakata?" Yarinya ta ja baya kaɗan ta gane shi, shi ne wanda take kallo sa'ad da yake shan shayi. Ta ce a zuciyarta, ashe ina da rabon ganinsa. Cikin murya mai kamar ahir ta ce, "Me kuma zan yi da jakarka?" "Haba yarinya, an fa ce idan ka ga kare yana sunsuna, to ɗauka zai yi, in ji Saraki. Dole in tambaye ki me za ki yi da ita kuwa?" "Ba dai kuwa ni ba yaro, zanta da kai ne, in kwana kake yi, duba kai kaɗai ne a wannan wuri, kowa ya tafi. Duk wannan sanyi da raɓa da sauro kai ba za ka samu wurin kwanciya na ƙwarai ba sai nan sararin Allah cikin ƙazanta, daga kai sai karnuka. Idan dare ya raba ba wuya a yi maka fashi ko sata. Mutum yana cikin ɗaki ya ya ƙara da sauro da ɓarayi, ballanta a wannan sarari. Muna cikin kaka, idan ruwa ya zo ya za ka yi? Ka ga dole ka biɗi wurin kwana takamamme. Kai baƙo ne?" Saraki ya tadda kai ya dubi mai magana. Yarinya ce da bata wuce shekara 18 ba, doguwa maras ƙiba, ba ta da ciki na 'yan matan yanzu, kuma ba ta da manyan cinai, jikinta sadede ne tsaye take sat. Tana da doguwar fuska da leɓɓa cikakku da kumatu da suka zurma kamar mai son ta yi murmushi. Hancinta miƙe yake tsam, girarta ta yi baka, idanunta manya ne, amma kuma idan ta yi fushi ko mamaki sukan ƙara girma ne. Yarinyar na da mayafi a kafaɗunta da ya rufe gabanta ba da kai ba, don haka ana iya gani ita mai tsawon wuya ce. Ta yi ɗana da wata langa a kanta, langar ta samu gurbi na haƙiƙani, duk da tana da ɗankwali a kai, da gani ita mai gashin kai ce. Allah ɗaya gari banban, to kuma me ya kawo irin wannan mutumiya a wuri irin Manema? Saraki ya faɗa a zuciyarsa, har tana tausaya min da wurin kwana. Ai da rashin tayi akan bar arha. Saraki ya mayar da zamansa tamatela, ya rungume jakarsa, ya sa murmushi a fuskarsa da fata ya cika mata fuska ya ce, "I, ni baƙo ne, yau na shigo sansani, me ma kuke kiransa? Manema? Yi haƙuri don Allah, na zaci fashi za ki yi mani, amma kuwa gaskiya zan yi matuƙar farin ciki idan kika taimaka min da wurin kwana. Baƙo raɓa ne, gobe sai in biɗi na kaina." "Ka ɗauka ka samu wurin kwana, biyo ni mu je." Saraki ya bi yarinya ɗan nisa kaɗan suka kai ƙofar wani ɗaki an rubuta masa lamba 7 a saman gambo. Ɗakuna ne irin na kwano da kwali. A layin da yake tsaye ɗakuna 10 ne, haka ma a bayan waɗannan ɗakuna akwai wani jerinsu daga kudu da arewa. Matar ta buɗe ɗakin ta shiga, sa'annan ta sa hannu ta kunna wutar lantarki. "Abin mamaki," in ji Saraki, "wa ya kawo lantarki a sansanin mahaƙa?" Sai kuma ya ce, "Haka dole daga wancan janareta da ke Gumza ne." Yarinyar ta ajiye langar da take ɗauke da ita a bayan wani bokiti ta ce, "Shigo." Saraki ya shiga da ƙafar dama da bismillah. Ɗaki ne ƙarami, bai wuce murabba'in mita 3 ba. Katifar da aka sa a cikinsa ta ƙara matse wuri, ta sa ɗakin ya zamo ƙarami. "Wannan ne ɗakina," in ji yarinya, "sai ka kwanta bisa katifa, ni kuwa in kwanta nan har da safe ɗin." "Ga alama kina zaman kanki ne," Saraki ya ce mata, "don haka ina fata kwanciyata a nan ba zai takura miki ba, kuma ina fata ba za ki caje ni kuɗi masu yawa a wannan kwana. Gaskiya ba ni da ƙarfin da zan biya kwana kamar yadda ake yi a otal." Yarinya ta sa murmushi, ba don bata ji ciwon maganar Saraki ba, ta ce, "I, Ni mai zaman kanta ce, amma ba yadda tunaninka ke son ya gwada maka ba. Lallai na gudo daga gida, amma ba don in kada mutuncina da na iyayena ba. Na taimaka maka don Allah ne. Saraki ya zauna a gefen katifa ya ce, "To na gode." Idanunsa na zagayen ɗaki, ba wata ƙawa a ɗakin balle hotuna. Ya dawo kanta ya tambaye ta, ya ce, "Yaushe kika zo nan?" "Yau tun da safe na zo nan." "Yau? Shi ne har kika mallaki wannan wuri? Yaya abin yake? Kyauta ce ko haya?" "Kyauta? A nan Manema? Wa zai baka kyautar wurin kwana a nan? Ai ba abin da za ka samu a Manema kyauta. Haya nake yi. Maza uku ko huɗu ko fiye kan haɗu su ɗauki ɗaki ɗaya suna biyan haya. Haka matan kan yi bibbiyu ko uku-uku, amma ba a cunkoso a ɗaki guda." Idanun Saraki suka fito yana gwadin mamakinsa a fili, yadda yarinya ba ta yi masa musun zaman kanta ba. Ya ce, "Haya? Kina mace, wacce sana'a ce kike yi da har za ki samu kuɗin biyan hayar ɗakin nan har da wutar lantarki a cikinsa? Matsalar ku kenan ku maza, ku kaɗai ke da ikon ɗaukar ɗaki ku sa mata a cikinsa. Don me mace ba za ta iya zaman kanta ba sai da kulawar ku? Don me kuma za ka yi wa mai zaman kanta mummunar tuhuma? Wannan ai ba ka yi mata adalci ba. A ganina halittarmu ta rinjayi taku, don haka ina mamakin zamowarki mai zaman kanta. In kuwa haka ne, to wannan al'amari bai kamace ki ba. Ba ina binciken lamarinki ba ne, domin na sani ba za ki faɗa min gaskiya ba," in ji Saraki. Ya kuma ƙura mata ido domin ya karanci zuciyarta. "Gaskiya ne, guduwa na yi daga gida," ta tadda kai ta dube shi. "Ban kuma yi tsammanin zan iya faɗa wa kowa dalilin barowata gida ba, musamman da wuri haka. To amma kai ban san dalili, na ji ina iya faɗa maka. Ji nake kamar da can na san ka." Saraki ya dube ta yana murmushi, yarinyar nan ko ta san wani abu game da shi ne? Ya yi shakkun haka, bai taɓa ganin ta ba sai yau, kuma a daren nan. Ya ce, "Wataƙila ko na yi maki kama da wani ne da kika sani." "A'a, zuciya dai ce mai yaye-yaye da gwada min haka a gaskiya, amma tun da kin yi niyyar faɗa min wani abu game da ke, na tambaye ki don Allah ina dalilin barowarki gida. Na sani ko mene ne bai yi kama da nawa ba." Kuma ɗauke ido daga kallonta ba. "Bai yi kama da naka ba? To, kai ma gudowa ka yi? Kai kuwa me zai sa ka gudo daga gida? Mata aka sani da wannan sabga ta raunin hankali ba namiji ba." "Ni mijin uwata ne zai yi min fyaɗe, shi ne na gudo." "Kai ma fyaɗen ne za a yi maka?" Saraki ya yi murmushi ya ce, "Na yi tsammanin za ki laɓa ga matsalar auren dole ne, domin duk yarinyar da aka tsinta a bariki takan laɓe a matsalar auren dole. Wannan ne dalilin da mafi yawan mata ke bayarwa na rabuwarsu daga gidajen uwayensu da mazajensu. Amma kuwa mafi yawansu ma'abota 'yanci ne da ƙwazucci, sun bijirewa iyaye da mazansu na aure don biɗar cikar buri nan da nan. To amma don me baki koma gidan ubanki sai kika shigo bariki? Komi ta bunjuma bunjum ne?" "A'a, ban san ubana ba, kuma ban yi gudun gara na faɗa zago ba. Ina gani a nan ina ƙarƙashin kulawar uwar ɗakin uwata, ba zai taɓa ni a nan ba, insha Allahu. Abin da na faɗa maka na barin gida wallahi gaskiya ne, wannan ne dalilin gudowata daga gida." Saraki ya ƙura mata ido yana mamakin maganar ta babu ɓoyo. Tana faɗa masa sirrinta zahiri, tana nufin fa ita shegiya ce. Abin har ya kai waɗanda Allah ya ƙaddaro su haka na ba da kansu a fili. Yarinya ta fasa masa tunani. Ya ji maganar ta daga sama ta ce, "To kai kuma me ya yi zafi ka gudo wa gida? Tsammani na mata kawai ke da wannan guntun tunani. Su ne ba su da zaɓi, dole su yi biyayya ga mazansu da iyaye. Amma kuma bisa dukkan wuraren zuwa da ke akwai ƙasar nan, kai kuma me yasa ka zaɓi zuwa nan wuri kamar maƙabarta, ko'ina sai ramu da ko-in-kula?" Yarinya ta tambaye shi, tana kallonsa tana son jin abin da zai faɗi. "A nan zan iya samun kuɗi masu yawa zama guda da zan yi jari da su.
Don haka nan ne wurin tahowa. Sai dai ni da ganinka baka cikin talauci. Jikin da tufafinka sun gwadi haka, zan iya cewa kai ma zaman manema bai kamace ka ba. Gaskiya ne, ban da talauci, ni da ke akasi ne, na baro arziki na tunkari talauci, amma na yi haka don in yi hankali, in samu na kaina, cikin wulaƙanci da haƙuri. Ba don kin gayyace ni ɗakin ki ba, da zan ɗanɗana kwana a waje cikin sauro da yunwa karo na farko a rayuwata. Duk abin da nake so babana zai bani, amma shi koyaushe cikin faɗa yake, koyaushe ni ne ban yi daidai ba, ba ta yadda zan yi a ƙashin kaina, sai ya ce abin da na yi bai dace ba. Haka ake rayuwa? Don ya ga ban ja masa yana babana. Ke kuwa inda kika tuma nan kika faɗi, kin baro talauci kin faɗa masa, wannan wani irin tunani ne kika yi? Yanzu na fara ganin abin da babana yake min faɗa a kai, yana baƙin cikin rayuwata ta salwanta, namiji ko mace, wace rayuwa ake son salwantarta? Saraki da yarinya suka yi shiru tsawon lokaci, sai can Saraki ya kashe shiru ya ce, zuwa na nan sai da aka kai ni wurin 'yan sanda, na yi rajistar zama sansanin manema, ke ma haka? Yarinya ta ɗago fuskarta ta dubi Saraki ta ce, kowa ka gani a nan yana da wannan rajista, sai dai bayaninsa ya zamo ƙarya, amma hotonsa da tambarin farautarsa ba ƙarya ne ba, kuma 'yan sanda sun san da haka. Ni ce ta 329, kai kuma kai ne na nawa? Ni ne na 1649. To amma in duk yau muka iso nan, yawan wannan tazara a tsakaninmu, mutane da yawa da yawan haka kan zo nan ne? A'a, ni na taɓa zama nan can baya, dawowa na yi. Haba, ba mamaki, ga shi har kin samu ɗaki. Dama ɗakin da kike bari ne, ko kuwa dai sana'ar karuwanci za ki yi? Allah ya uha ce. Yarinya ta yi masa dubin harara, tana cije da fuska, ta ce, don Allah ka tuddan min da babbaƙun miyau. Duk da na yi ƙuruciya a nan, kamar yadda ka zaɓi zuwa nan don koyon tarbiyya, to ni a nan na tashi, kuma iyayena sun koyar da ni tarbiyya ta gidi. Zan sayar da abinci ne, zan kuma tara nawa kuɗin in yi ƙosan sayarwa da masa da safe. Da sannu ni ma zan samu zaman kaina, har in koma gida in taimaka wa iyayena, ko ana ruwan maza ko ina a nan. Ta ɗaga fuska. Saraki ya ga tabbaci ga yarinya, ya yi murmushi ya ce, lallai kina da guri mai kyau, Allah ya taimake mu. Saraki ya sa wani waswasi a zuciyarsa, ai ta faɗa min ba ta san ubanta ba, kuma yanzu ta ce nan ta yi ƙuruciya, shin ko haka dai uwar tuwo ta same ta? Ita kuma tana son mutunta kanta. Allah sarki, yanzu fa haka zai yi ta ganin abubuwa marasa kyau da masu kyau. Suka yi shiru na ɗan lokaci, can ya tambaye ta, to da wane suna zan kira ki ƙanwata? Yarinya ta yi dariya ta ce, na karɓa yayana, wane suna zan baka, na bariki ko na yanka? Sunan ma sai an yi ɓoyonsa? Ai na faɗa maka, bayanin da mafi yawan mu suka ba 'yan sanda ƙarya ne. Ba duk macen da ka gani a nan take amsa sunanta na yanka ba. Nan fa bariki ce, wuri ne na rashin mutunci da ga mu mata, amma ba gare ku maza. Don haka ba dama mu amsa sunanmu sai na ƙirƙira. Gare ku maza kuwa kowane suna daidai ne, amma ke ga alama zaman gaskiya za ki ba na ɓatanci ba. Da yardar Allah ba zan ci mutuncin iyayena ba, zan yi zaman gaskiya a nan. Ta dubi Saraki tana murmushi. Allah sarki, zan fa ce mafi yawan waɗanda ba su san ubansu ba kan fi iyayensu ƙiyayya da zina. Idan wannan yarinya santaleliya ta yi haka, ai ta kyauta wa kanta. Saraki ya mata da murmushi ya ce, Allah ya taimake mu, sai ki bani sunan da yaya yake kiran ƙanwarsa. Yarinya ta sake murmushi har gatan kunne ta ce, to ni sunana na yanka Jume ne, kai kuma fa? Sunana na yanka Saraki ne. Bai kuma ɗauke idanunsa daga kallonta sai da ta duƙar da kai sannan ya ce, kuma dole ki biya kuɗin ɗaki, tunda komai a nan sai an biya, to nawa zan biya wannan kwana? Jume ta ɗago fuska ta dubi Saraki ta ce, Ai baƙo rahama ne, na faɗa maka ba za ka biya ko sisin kwabo ba. Kar ka damu, uwata ce ɗaya daga masu sayar da abinci a wannan sansani. Za ta cire kuɗin haya daga kuɗin aikina, kuma jiya na fara aiki, ka ga kenan zan iya biya. Gaskiya ƙanwata ina mamakin wannan karimci naki, amma fa. Ya tsaya ya dube ta da kyau, sa'annan ya ci gaba da magana. In don fata kika ɗau zomo, to yes. Jume ta yi murmushi kuma ta mayar da dubi, ta dube shi ido da ido, dubin karimci ta ce, ba komi yayana, ina fata kana da labarin wanda suka je biɗar wuta maƙera, ba su ishi ko ɗumi ba sun ka kurce, sun samu wuta masaƙa suka biya da safe sun ka ɗiba. Yayana, wa zai yi tsammanin wuta a masaƙa kuma da safe? Gaskiya ban sa rai in saukar da duk ɗa namiji a ɗakin kwanana ba. Ka gani, ba don yau ake wankan dare ba, don gobe ne. Na fa ce maka tun farko ina mamakin haka. Don gobe ko jibi ko gata? A'a yaya, ba fa goben duniya kawai nake nufi ba, ko gobe ƙiyama ba ta yi nisa ba. Ƙanwata akwai ki da fahimta. Na aje bakata. Jume ta ce, na gode yayana, riƙe takobin. Da fatan faɗan kusa da kusa ya fi dacewa. Ta yi shiru na ɗan lokaci tana kallon Saraki da bai mayar da martani ba. Ta yi murmushi ta ci gaba da magana ta ce, idan muna tare, ai wani ba zai biyo ni ya yi mani fyaɗe ba. Ko akwai wanda zai yi wa ƙanwarka mummunan aibi kana kallo? Sarki ya ce, ina ƙanwata, ai sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Na yi maki alƙawari ba zan ƙyale ba. Na tabbata yayana, domin amanar ƙanwa a hannun yayanta take. Na gode yayana. Tana kallon Sarki idonta na ƙyalƙyali kuma ta ce, yayana akwai abinci na taho da shi nan. To ashe da rabonka a ciki. Sai dai kuma ba nama, don Allah ka zo mu ci. Allah sarki ƙanwata, ga abinci ga wurin kwana, shimfiɗar fuska ai ta fi shimfiɗar tabarma. Duk da na ci abinci, amma zan sa albarka. Allah ya bar zumunci. Amin yayana. Jume ta jawo langar da ta ajiye bayan bokiti ta aza ta tsakaninsu. Ta buɗe langar ta ce, bismillah, ga ruwa nan a buta, ka wanke hannunka a cikin bokiti. Zan zubar da su bayan mun gama. Saraki ya ci abinci, sa'annan ya fidda hannunsa ya ce, na fa shaida maki na ci abinci, kuma dole in bar wa ƙanwata sauƙi. Ya tashi ya wanke hannu a bokitin. Jume ta yi dariya ta ce, yaya ai ina ganin ka wurin mai shayi, a nan ne na fara ganin ka. Sarki ya dube ta da kyau, ita ma kuma ta mayar da dubi na ɗan lokaci ya ce, ashe duk kin ɗauki hotona. Ƙwarai kuwa yayana. To kuma yaya na manta in faɗa maka, akwai gidan wanka nan baya, wanka ₦20 ne, bayan gida ₦15, bokitin ruwa ko da za ka yi wanki ₦10 ne, butar ruwa kuwa ₦5. In kuma wanki da guga ne za a yi maka, ₦50 ne kowane kaya guda. Muna samun wutar lantarki daga ƙarfe 7 na maraice zuwa ƙarfe 7 na safe. Kowane ɗaki ₦2,000 ake biya a wata. Ba a rasa wuta a nan manema kullum ne. Kuma tunda nan za ka zauna, sai ka ɗauki ɗan makulli guda. Duk sa'ad da ka dawo kana da wurin fakewa. To ina masallaci yake? Babban masallaci yana garkar hakimi. Idan za ka je can sallar safe, to ka tafi da takardunka saboda mai yiwuwa 'yan banga su bincike ka wasu lokuta. Jume, ina ganin ba baƙunci kawai kika ɗauka ba, kina nufin mu yi tarewa a ɗakin nan, ba ki gudun a zarge mu, in ji Saraki. Haba yayana, mace mai zaman kanta ba ta wuce zargi. Ba an ce na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo? Ta yi ba ta yi ba. Tun da ta baro iyayenta, ai ta yadda mutunci, don haka ba ta wuce zargi. To amma a guna kai kariya ne a gare ni, Allah ne shaidata. Duk da haka bakin mutum abin gudu ne, kuma ba ki san komai game da ni ba, ba ki gudun in cuta maki? Jume ta dube shi ta yi murmushi ta ce, a'a, ina kallon ka sa'ad da kana wurin mai shayi. Ban ga sharri tattare da kai ba. Yanzu ga shi muna magana kamar mun san juna dama can baya. Gaskiya dalilin da ya sa na kira ka domin ka zamo kariya a gare ni daga mayaudara. Yanzu ko wannan babana ya biyo ni, Ka yarda ya wulaƙanta ni? Allah ne masani da ya kira mu kuma ya haɗa mu. Ko a mutuwa akan yi haka, mutane daga wurare daban-daban su haɗu a mota guda su mutu tare, balle a zaman duniya. Zuciyata na gwada min in baka amana, kuma na baka ita. Saraki ya dube ta da kyau, dubin gaske, zuciyarsa na masa waswasi, ya kasa kawo dalili. Yarinya mai kyau irin ta, ta baro gida ta komo cikin kanti zaman kanta, zai riƙa ta har Allah ya sa ya gano ko menene. Zai gwada ta ya sa ta cikin ɗabi'un gyaran halinsa. Bayan tunaninsa ya kau ya ce, "Kin gani, maganar Allah ta tabbata, maza su ne masu kula da mata saboda rinjayen halitta. Don haka ƙanwata, zan riƙa ki amana, ina fata ke ma haka. Za ki kwana a kan katifa, ni kuwa a nan ƙasa, saboda ina da filin da zan yi sallah, ba sai na tada ke ba." Suka ƙura wa juna ido, can Jumi ta ce, "To yau na yi maka uzuri, sai ka komo nan, ban da darduma, amma ga zani na ka rufa, kuma ya zamo maka shimfiɗar sallah. In ya yi datti zan wanke, ba matsala." "Na gode ƙanwata, saboda ina son in tashi anjima zan shiga kwana, don haka mu kwana lafiya ƙanwata." Jumi ta ce, "Mu kwana lafiya yayana." Ta tashi ta kunna yagiyar luka don maganin sauro, sa'annan ta zura hannu ta kashe ƙwan lantarki guda tal da ya haska ɗakin, sa'annan ita kuma ta kwanta. Alhamdulillahi, an saurari karatun littafin Jinin Kai sashi na ɗaya na Bello Adamu Sokoto, wallafar 2020B daga zauren Bela Division Enterprises. Mu haɗu a sashi na biyu. Wasu littattafan Bello Adamu Sokoto daga wannan zaure su ne Gyaɗar Dogo, Jinin Kai, Mai Ruwa, Makwantar Mugu, Saniyar Ware, Sansan Zafiya, Shatu, Sojan Haya, Tanimun Magaji da Taskun Mugu. Ku sauko da littattafan daga tashar YouTube dandalin Bela Division Enterprises. Danna bajinmu da ƙararrawa domin a kawo maka su, da ma wasu da kuke sha'awa da an aza su. Ana samun littafin a bugun takarda daga Bela Division da bugun electronic daga tashar okadabooks.com. Adireshinmu Shiyar Gidadawa, Sokoto. Akwatin waya maikaidaredaji@gmail.com. Lambar waya 07080034300 da 07041330341.